نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallo da saurare, waɗanda ainihin suke kallonmu da kuma sauraronmu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu. Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Muna godiya ga Allah a yau gashi Allah ya haɗa mu a cikin ɗaya daga cikin manyan masallatanmu na jihar Kaduna, masallacin Juma'a na Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, haka ko? Ɗaya daga cikin masallatai wanda yake bayyana albarka ta ainihin ahlus sunna a ƙarƙashin da'awa ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa ahlus sunna kwarjini da muhibba. Allah ya ƙara haɗe kan ahlus sunna a duk inda muke baki ɗaya a duniya da kuma Najeriya a musamman. Wato takardar gayyatar ta zo da wata takarda sama da ita ta girmamawa ni a wurina, shi yasa kullum ko da yanayin kunci da nakan samu kaina wanda zai bayyana a cikin laccan nan, ina mutunta takardar gayyatar ƙwarai da gaske. Takardar gayyata ce a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ɓangaren matasa na nan garin Rigacikun. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki waɗannan matasa, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu albarka a cikin rayuwarsu. Kuma kamar yadda suka taso suke ƙoƙarin su raya al'umma da ilimi da faɗakarwa, Allah ya raya su, ya raya zurriyarsu da ilimi da faɗakarwa. To sama da wannan takarda ta gayyata akwai kuma takarda a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, wadda ita ma kuma tana ainihin ƙara wato ƙarfafa gwiwa halarta zuwa wannan wuri na ainihin wannan muhadara. Hakika shi kanshi maudu'in da aka bayar za a yi wa'azi din a kai, maudu'i ne wanda yake ya ja hankali na ƙwarai da gaske, kuma na yi sha'awar shi. To sai dai uzurin da nake bayarwa kullum, musamman wannan shine zuwa na na biyu wannan masallaci, na samu kaina a halin kunci ƙwarai da gaske, domin sai jiya na rufe tafsirai na. Na ce tafsirai ne saboda kusan wuri huɗu nake yin karatu a kullum tun daga sanda azumi ya kama har zuwa jiya. Kun ga nauyin yana da yawa jama'a. Akwai karatuttuka da muke yi na fikihu da tauhidi da safe muke ƙarfe 6 na safe ake fara da rabi zuwa ƙarfe 8. A tashi a koma a yi karatu na tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ƙarƙashin fiqhu sira na littafin Professor Zaid ƙarfe 10 zuwa 12. Mu zo a yi tafsirin Alƙur'ani ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 6. A tafi a sake karatun Sahihul Bukhari ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11 na dare. To har zuwa jiya kwanaki 25 ɗin nan jama'a, kun ga akwai kuncin lokaci. Na so a ce wannan ainihin makala da zan gabata a nan na rubuta ta, to amma sai na ga bari in yi amfani da wasu ayoyi na Alkur'ani da wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama ingantattu in faɗakar da mu akan wannan maudu'i. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Mu ahlis sunna dama Ƙur'ani da sunna su ne aka san mu da su, ba a san mu da tatsuniya da mafarkayya da ainihin wato abin nan shirin ɓaci ba. Allah maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda aka sani a tarihi, zaman shi na farko shine a garin Makka. Da zama ya zama, Annabi ya yi hijira bayan shekara 13, ya koma ainihin Madina da zama. Zaman shi a Madina ya sha bamban da zaman shi a Makka, domin zaman shi a Makka zama ne inda aka zauna tsakiyar maguzawa, mashaya burkutu, 'yan caca, marasa kan gado. Don haka ba abin da suka sani sai a shari'a. Shi yasa ayoyin da Allah ya rinka saukarwa da surori a Makka, irin salon da suka ɗauka ya sha bamban da irin salon ayoyi da suka sauka ainihin a Madina da surori. Kaga duk inda ka ji kalla a Ƙur'ani to Makkiya ce, saboda kafiri sai da tsawa, domin shi da jaki ba su da bambanci. Jakin ma ya fi shi daraja, domin shi jaki ba a yi shi don ya karɓi umarni daga Allah ba. Don haka aka samu tsawa da maganganu masu nauyi akan waɗannan ainihin wato kafirai na Maka a ƙarƙashin surori makiyat. Da aka iso Madina, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya dubi Madina gari ne wanda yake ɗauke da nau'ukan al'ummomi mabambanta. Akwai Larabawa, Ƙuraishawa, waɗanda suke su ne Annabi da sahabbai waɗanda suka iso, muhajiruna kenan. Akwai Larabawa waɗanda ba Ƙuraishawa ba, akwai ƙabilun Ausu da Khazraj waɗanda su ne aka samu a cikin ainihin Madina, su ne ƙabilun su Jabir da su Anas ibn Malik, Allah ya ƙara musu yarda. Sa'annan ta wani ɓangaren kuma, idan ka koma cikin su Larabawa Ƙuraishawa mabambanta ne. Kun ga Annabi Hashimi ne sallallahu alaihi wa sallama, Abubakar Taimi ne, Umar Adawi ne, Uthman Amawi ne. Hakanan za ka tattara su, sai kuma ka sake dawowa cikin waɗanda su kuma ba Ƙuraishawa ba. Za ka ga akwai su Abu Musa al-Ash'ari, Ash'ariyawa ne daga Yaman. Akwai su Tufail da su Abu Huraira, su kuma Dausawa ne daga su ma ƙasar Yaman. Wannan dangane da ƙabila kenan. In ka zo ka dubi Madina a yanayin addini kuma, za ka ga cewa Madina ta ɗauki wani salo. Ga Annabi da sahabban shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama wa radiyallahu ta'ala anhu, musulmi ne masu imani da Allah Maɗaukakin Sarki, ingantaccen imani. Ga kuma Yahudawa da Kiristoci, su kuma waɗannan kafirai ne masu lalataccen imani saboda littattafan da addinan sun gurɓace. Sannan in ka dawo sai kuma ka dubi ga waɗanda suke ragowan mushrikai ne, waɗanda ba addini suke bi irin na Ahlul Kitabi ba, ba kuma addini suke bi irin na Alkur'ani da sunna ba. To sa'annan ka koma ka dubi Yahudawancan, su kuma a cikinsu su ma ƙabila ƙabila ce. Akwai waɗanda suke Banu Ƙuraiza, akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa'a. Waɗannan duk nau'uka ne na ƙabilun Yahudawa. To kaga ka kalli Madina dangane da rarrabuwar addini, ka kalli Madina dangane da rarrabuwar ƙabila. To dawo ka kalli Madina dangane da rarrabuwa kuma ta aikin yi. Mutanen Madina da yawancinsu manoma ne, sukan noma ainihin dabino, inabi, kaɗan daga cikinsu sukan noma wasu 'ya'yan itatuwan banda dabino da inabi, kamar yadda kaɗan daga cikinsu sukan yi noman hatsi kamar alkama da dawa da makamantansu. To ta wani ɓangaren kuma kusan zaka ga duk mutumin Madina shi kuma ainihin yana da wani nau'in kasuwanci da yake yi kai tsaye, ko kuma yana yi ta hanyar mudaraba, yana ba da kuɗi ana haɗawa, ana zuwa ana sarrafawa, a dawo a zo a raba riba, ko kuma da gwargwado yadda ya kama. Akwai wanda yake kuma yana da shaguna amma ba zama yake da kanshi ba. To ina son ku kalli Madina a haka. Kenan Madina tana da diversification a cikin harshen 'yan zamani, wato akwai harhaɗuwar al'umma, akwai kasuwanci, akwai harkoki na nema iri-iri. To don ka san musulunci shine kaɗai addini. A Makka babu irin wannan kwamacalar harhaɗuwa aƙidoji da mabambantan addinai da kuma mabambantan ƙabilu da makamantansu. Don haka salon surorin da ayoyin ya saba. Da aka zo Madina sai Allah Maɗaukakin Sarki ya marhabanci Annabi da saukan mai da Suratul Baqara.
To wa ma adraka ma suratul baqara? Mecece suratul baqara? Suratul baqara ita ce surar da ta sauka a Madina, wadda take ɗauke da bayanai a farko-farkonta dangane da abin da ya shafi nau'ukan aƙidu ɗin can. Ta fara da muminai, ta bayyana matsayinsu. Ta zo ta bayani dangane da baƙaƙen arna mushrikai, su ma ta bayyana matsayinsu. Ta zo ta magana dangane da munafukai waɗanda suna cikin gidan musulunci amma suna kawo musulunci cikas, su ma ainihin ta faɗi matsayinsu. Sannan suratul baqara ta ɗan taɓo dangane da wasu maganganu kaɗan game da aƙidoji da ɗabi'u na ahalul kitabi da kuma irin hassada da ƙetar da suke yi. Da Allah Maɗaukakin sarki ya gama kasafta wannan al'umma kashi huɗu, sai kuma Allah ya zo ya fara magana dangane da wasu ibadoji a cikin suratul baqara. An yi magana dangane da wasu hukunce-hukunce na sallah, an yi magana dangane da wasu hukunce-hukunce na azumi, wasu hukunce-hukunce na zakka, wasu daga cikin hukunce-hukunce na hajji. Sannan sai kuma suratul baqara ta ɗauki salo na mu'amala. Suratul baqara ta yi magana dangane da hukunce-hukuncen aure. Suratul baqara ta yi magana dangane da kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen jihadi. Suratul baqara ta ba da muhimmanci dangane da abin da ya shafi ciyarwa, kamar yadda ta ba da muhimmanci dangane da abin da ya shafi kasuwanci da kuma muhimmancin kasuwanci da kuma haɗarin cin riba da kuma cin dukiyar haramun da kuma haɗa kai da alƙalai da masu mulki wajen danne haƙoƙin masu haƙƙi. Waɗannan su ne takaitattun bayanai dangane da suratul baqara. A ƙarƙashin wannan ne nake so in gina wannan wa'azin nawa kaf akan wata aya ƙwaya ɗaya daga cikin ainihin ayoyin suratul baqara, ita ce aya ta 172. Wannan wa'azin nawa insha Allahu ta'ala zan gina shi akan wannan aya. Sannan kamar yadda na faɗi, ranar wanka ba a ɓoyan cibi. Mu dai dama ahli sunna abin da aka san mu da shi shine alqur'ani da sunna. Kuma alqur'ani da sunnan mu ba muna fassara shi da fassaran mu ba ne, muna fassara shi ne da fassaran malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa daga cikin malaman tafsiri, malaman hadisi, malaman fiqhu, malaman aqida. Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da su. Naka na yi alkawari in Allah so ba zan ƙetare alƙur'ani da sunna ba, ba zan ƙetare maganganun sahabbai da tabi'ai da maganganun waɗanda suka zo bayansu da kyautata daga cikin malaman fiqhu da hadisi da tauhidi da kuma ainihin malaman tafsiri ba insha Allah. Domin dama a haka muka fara, a haka aka san mu, kuma a haka muke fatan mu isa zuwa ga Allah kamar yadda magabatanmu suka rigaye mu. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya fara kiran mu da suna mafi ɗaukaka wanda Ubangiji yake kiraya bayan shi a cikin dukkan littattafan annabawa da ya saukar. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ku muminai, ku ci daga mafi arzikin, mafi tsarkin abin da muka azurta ku, sannan washkuru lillah, ku gode wa Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai da gaske Allah kuke bautawa. Ita wannan aya, kamar yadda muka faɗi, ta fara da kiran muminai da mafi ɗaukakar suna, shine imani. Allah Maɗaukakin sarki ya kirayi muminai a mabambantan wurare da ainihin wannan suna na muminai ko kuma masu imani. Shi yasa sahabi Abdullahi dan Mas'ud, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, yake cewa ya kai mumini, duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku muminai, To ka natsu da kyau. Mai yiwa alheri ne Allah zai ja ka zuwa gare shi, ko kuma sharri ne Allah zai kwaɓe ka. Jama'a, a nan wani katafaren alheri ne Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi duniya da shi, shine magana dangane da kasuwanci, magana dangane da ciyarwa, magana dangane da nema ta hanyar noma ne, ta hanyar aikin gwamnati ne, ta hanyar wace irin sana'a ce, ta shafi safara ne, aikin hannu ne, kafinta, sana'ar ɗinki, a dafa abinci ne, noma ne, kiwo ne. Allah Maɗaukakin Sarki dai yana kira a ƙarƙashin wannan aya cewa kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ku muminai, ku ci daga mafi tsarkin abubuwan da muka azurta ku, sannan washkuru lillah, ku nemi ainihin wato godiya ga Allah, ko kuma ku gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai da gaske bauta Allah kuke nufin yi. Al'imamu Ibn Jaririn Tabari ya ruwaito da isnadi sahihi zuwa ga Mujahid, Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da shi, cewa wannan aya tana ƙarfafan musulmi ne da su tashi su yi kasuwanci, su nema daga cikin abubuwa waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta musu, su kuma tashi su ciyar. Kenan a daidai lokacin da ayar take magana dangane da muhimmancin ciyarwa, to kuma ayar tana magana ne dangane da muhimmancin a nema, neman kuma daga dukiya mai tsarki. Don haka duk abin da ya shafi dukiya ce ta haramun, ɗan uwa, kar a same ka ɗaya daga cikin waɗanda kake tsururutar dukiya ta hanyar nan. Don haka ka yi aiki a gwamnati, gwamnati ta biya ka ba haramun ba ne. To amma ka dubi ƙa'idojin cin wannan dukiyar ta halal. Zuwa a ƙarƙashin lokacin da aka gaya maka, sai inda uzuri, kuma dole ka ba da uzurin. Tashi a lokacin da aka yarjejeniya da kai tun ranar ɗaukar ka aiki, sai inda uzuri, kuma ka ba da uzurin. Zuwa aiki a duk ranar da aka ƙa'idance maka, ko da a ranar kuwa in ka je ba abin da za ka yi, domin an sai wannan lokacin naka ne. Ta iya yiwuwa kai magatakarda ne ko mai sa hannu ne, ka fito ofis babu aiki a ranar, ba za ka ce tun da haka ne bari ka je kai noma ba. A'a, wannan ranar taka an riga an saye ta kuma an biya ta. Na haka bai halatta ka ce tun da ba a aikin komai a ƙarƙashin wannan ba za ka je ofis ba. Wajibi ne jama'a su san wannan. Idan mun gane wannan, to kun ga akwai gyara kenan a cikin ma'aikatan gwamnatocinmu da yawa, musamman wasu local government waɗanda suke rural local government, ƙananan hukumomi waɗanda suke ƙauyuka, waɗanda galibi wasu sai ƙarshen wata ya yi kowa zai zo ya karɓi albashin shi sai koma gidan shi kawai ya ci. Wannan ba daidai ba ne. Dole ne a taru a ma'aikatar, ko da babu wani aiki, ai zaman ofis ɗin dama an riga an sai wannan lokacin naka. To jama'a, kamar yadda ne ishara, wannan aya ita ce ayar da za ta yi mini matashiya dangane da wannan wa'azin nawa. To bari in dawo in dubi abubuwan da ake neman in tattauna a kansu. Abu na farko, bara. Bara idan muka dube ta kai tsaye ba haramun bace, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya halatta bara ga wanda ya shiga halin kunci. To kenan wanda bai shiga halin kunci ba shine bara ta zama haramun. To don haka wa'azin nawa an nemi in yi magana akan illar bara. To kun ga kenan daga cikin nau'in barar ana so a yi magana kenan dangane da nau'in barar da ta zama haramun. In ba haka ba, hadisi ya zo sahihi cikin Sunanin Nasa'i, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa bai halatta ga wani musulmi ya yi bara ko ya yi roƙo ko ya tambayi dukiya ba sai mutumin da ya samu kanshi a halin kunci, wanda yake za a samu wasu mutane masu hankali da kaifin basira waɗanda za su ce, jama'a, wane fa ya shiga halin ni'yasu. To in har aka samu masu hankali a anguwarsu ko a makwabta Ko waɗanda ke rayuwa da shi har suka fahimci cewa jama'a wane ya shiga halin kunci, to wannan irin mutumin ya halatta ya yi bara. Na biyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai kuma mutumin da ya ƙoƙarin kashe wata rigima, amma kuma ba shi da dukiyar da zai iya kashe rigimar, amma sai ya ɗauki lamunin zai samo dukiyar, ya je kuma bai samu ba a cikin abin da Allah ya mallaka mai, to ya halatta ainihin sai ya yi bara ko kuma ya roƙo. Ina ma'anar wannan? Wane da wane ka samu sun kacaɓe da faɗa, mai yiwa za su illanta ko su nakasa ko su hallaka kansu, sai ka raba su. Sai shi wancan ya ce ya rantse da Allah ba abin da zai sa ya rabu da wane a wurin nan yau sai in wane ya biya shi dukiyar shi. Sai ka bincike shi, da gaske wane na bin ka? Ya ce ƙwarai da gaske yana bi na. Sai ka ce to shi kenan, wane kawo kuɗin shi ka bashi. Sai ya ce wallahi ba da su. To yaushe za ka sa rana? Ya ce wallahi ba ni da sanadin yadda zan samu waɗannan kuɗin. To kaga rikici ba zai ƙare ba. Shi wancan ya ce ba zai ƙyale shi ya bar gurin nan ba, shi kuma wani an ce ya sa rana ma ya ce shi ba zai alkawari na ƙarya ba don ba shi da hanyar samun kuɗin. To kai da ka raba rikici sai ka ce wane eh, ka amince da ni in baka kuɗin ka? Eh, to ka zo rana ita yau. Kai kuma ka shiga ɗaka da waje baka samu kuɗi ba, to ya halatta a masallaci ne za ka je ka samu wani mai kuɗi ne, za ka miƙe cikin jama'a ne ka ce jama'a ku taimaka min ga wani rikici da na kashe na 5,000 wanda ba ni da kuɗi, ku taimaka min da kuɗi a wannan wurin in je in kashe wannan rikicin. Annabi ya ce ya halatta irin wannan halin ka yi bara. Amma in ba haka ba, Annabi ya haramta yin bara. Ya ce kana yin ta kana zabtare naman fuskarka har a waye gari na ranar alkiyama za ka waye gari babu ko da tsoka sanka ɗaya a fuskarka, za ka tashi daga kai sai kwarangwal. Da wannan hadisi muka gane cewa ba dukkanin bara ce ko roƙo suke ainihin haramun ba. To amma waɗanda suka bani wannan maudu'i na gabatar da wannan, ina da yaƙinin sun dubi irin bara da ake a Najeriya ne, wadda mafi yawancinta in ba dukanta ba ta shigo cikin wadda manzon Allah bai ba da izini ba. Domin za ka je yanzu ka samu mutanenmu a Legas, Hausawa ne, Fulani ne, Musulmi dai galibi 'yan arewa, sai ka samu ya shekara 20 yana bara a wannan wurin. Amma in ka koma ƙauyensu fa, in ka koma garinsu fa, yana nan da shaguna, yana nan da gidaje, har ya samu jalin da ya kafa shaguna, ya yi gidajen haya, amma har yanzu bai daina bara ba, ya mai da ita sana'a. To wannan fasiki ne, kuma abin da yake yi na bara haramun ne, kuma dukiyar da yake tsoruwurta yana tarawa irin wannan haramun ce a musulunci. Haka da watan azumin nan, so da dama za ka ga ƙarfe 6 na safiya, ban san yankunan kunan wajejen Kaduna ba, amma mu a Zaria daga shekaru 4, shekaru 5, watan azumi na kamawa da sassafe za ka rinka ganin mata suna ta ɓarkowa daga cikin anguwanni mabambanta.
Akaramakallahu, amma maki ɗaya yau.
Yau ɗin nan ma an make ɗaya.
Gawan ga motar maki ta a police station. Ta rasu.
Inna lillahi.
Ba an bata gidan Hussein Jaruma, amma ga ta kai kaca kaca.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata aure, yarinya mai ƙarfin jiki, mai siffa, za ka gansu ƙarfe 6 na asuba suna ta tattaruwa, suna zuwa gidajen masu kuɗi, suna zuwa gidajen kaza. Yanzu muka huto wasu a ƙofar gidan marayu ma na Zaria. Ma'ana waɗanda ke kai wa marayu sadakar shinkafa da sauran abubuwa, su kuma tun daga ƙofa sai su karɓe kenan. Wannan illar da ina za mu je? Tafi Mr. Biggs, tafi Chicken Republics, tafi duk wani wuri da ake sai da abinci, tafi Chinese Republic, tafi Chinese Bakery inda ake gasa biredi na Chinese da sauransu da cincin. Za ka je ka samu bahaushiya sanɓaleliya ba ta wuce shekara 25 ba, wata da goyo ta zo tana bara. Ka tafi filin Arafa, ka tafi Muzdalifa, ka tafi Mina, ka tafi wurin jifan shedan, za ka samu matanmu ne Hausawa, mutanenmu ne ƙarti, samari, Wani zai sa a ɗaure mishi hannun shi ta cikin riga, ya leƙo da hannu yana langa da shi haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sun mai da abin business. Za a ɗibi yara ƙanana daga Kano, daga Sokoto, Katsina, Zaria, Gusau, garurukan musulmi, sai a je a ɗibe su, sai a je a kafa su a wurare mabambanta a filin Arafa. Sai a sa coordinator yana tsaye gefe guda, duk abin da suka tara sai marmaza sai karɓe, sai kai wa ita hajiya tana nan a Shari'a Mansur ko Shari'a 60. Ka gani gashi.
Daman ƙarya kike yi ai.
To kai ka duba, ka duba.
Ƙarya kike yi. Mara kunya. Mara kunya yarinya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba kya tsoron Allah ko? Ba kya tsoron Allah.
Ni Saudiya ne?
Allah ya kiyaye. Irin wannan na Saudiya ne gashi nan, na Saudiya ne gashi haka haka za gani. Wannan sharri ne jama'a. Me yasa Bahaushe a zamanin Sardauna, lokacin iyayenmu suna da izza, suna da isa a ransu, sun wadatu da wadatuwar zuci da Allah ya ba su, aka nemi Sardauna ya rinka kawo mutane ana sa su suna wanke Ka'aba, suna ainihin hidindimu a Makka. Sardauna sai ya ɗauki wannan cin mutunci ne gare shi, har ya nemi cewa ƙasar Saudi Arabia sai ta apologizing, wannan an yi mai wulaƙanci, ya za a ce ya kawo mutanen shi su rinka wanke-wanke, su rinka shara, su rinka kaskanci. Shine aka buga aka yi wajejen ƙasashen Bangladesh da sauransu. Shine za ka rinka ganin su Bangalai da sauransu suna aikace-aikace a ƙasar. Yau bai wuce shekara 5 ba muna Saudiya, nake ce wani, na ce da a ce Sardauna ya san haka Bahaushe zai dawo ya wulaƙanta a Makka, Bahaushe kaskanta a Shari'a Mansur da Shari'a kaza da anguwa Hafayir kaza da kaza kaza, wallahi al'azimi da su zo a matsayin masu shara da ya fi musu mutunci su zo a matsayin da suke a yanzu. Domin yanzu ɗan Bangali, Bangali ɗin nan ane mai kallon shine kaskantacce a cikin ma'aikata a Saudi Arabia, amma sai ciro riyal 1 sai kaɗa ta a goshinka, sai ce gata, dukkan mata ƙabila ka bata wuce in bata wannan in yi kaza da ita ba.
Inna lillahi.
Nawa ce riyal 1? Naira 35 ko naira 40 mafi tsadar farashin ta kenan. Sai ce dukkan matan ku gashi nan, zai iya bayarwa ya je lalata da ita a Makka.
Subhanallah.
Ga su nan bi suke suna tsintar gwanagwanai da bola, bin su ake a guje. Yaran mu samari su ne masu gadi, yaran mu su ne masu kwasar shara. In ka gansu su ne marasa kunya, su ne area boys a cikin garin Makka, waɗanda ake ce musu 'yan agulla. Saboda iskanci, wai in kai mishi magana sai ce agullak, agullak, wai aqulu laka, sai ce agullak. Shine aka sa musu 'yan agulla, sun zama 'yan iska, sun lalace. Na'am, tare da wannan kuma muna alfahari da wasu waɗanda sun yi ilimi. Domin yau a jami'a Ummul Qura muna da profesa a ilimin kira'at, Profesa Sami, Bahaushe ne.
Allahu akbar.
A ɓangare na harkar ilimin zamani yau muna da ainihin Injiniya Samir, shine chief engineer na NEPA ta cikin garin Makka, Bahaushe ne.
Allahu akbar.
Muna alfahari da waɗannan, amma kuma kai ka san ana hukunci da aglab ne. Suwaye suka fi yawa? Waɗannan waɗanda suka lalace. Don haka muna faɗin wannan ne ba don cin zarafi ba ga al'ummanmu, amma don abin ya mana ciwo. Ko an fahimta jama'a? Saboda haka wajibi ne mu san illar bara. Lallai irin waɗannan barace-baracen da ake, wallahi al'azimi haramun ne. To sa'an nan dubi, mu kaɗai ne ake samu a cikinmu masu karatun Alkur'ani muna yawo muna bara. Na zauna a cikin garin Yola jama'a, a jihar Adamawa, na zauna kuma a Jimeta. Kusan ya kasance babu wani yanki da ban zauna na waɗannan ƙananan hukumomi ba jama'a. Kuma na yi aikin bincike iri-iri, amma wani abin mamaki, ba ka ganin 'ya'yan Fulani da ake kawo su karatun Ƙur'ani, ba ka ganin su suna bara. Sai 'ya'yanmu daga Jigawa, 'ya'yanmu daga Katsina, 'ya'yanmu daga wasu mabambanta, su ne za ka gansu suna bara. Wannan sai ja hankali na, sai na bincika menene ya kawo haka. Sai suka ce ai su al'adarsa a nan, ko daga Kamaru ne Bafulatani ya kawo ɗan shi karatun allo, to zai zo da buhunan hatsi.
Zai zo da kuɗi wanda zai ba Modibbo a karantar mashi da ɗan shi a dafa abinci. Shi kuma Modibbo sai ya ɗauki masu dafa abinci suna dafa musu abinci suna ci. Don haka in ka ga yaran nan sun je gona, sai dai Modibbo ya sa su su je gona kawai saboda biyayya da neman albarkan malaminsu, amma ba dan su tafi nemo abinci su kawo wa malami ko su kawo ainihin su tara kuɗi ko kuma makamantan haka ba. Wannan ya buɗe ƙofar. Yau duk wani ta'addanci zargi ake cewa daga cikin musulmi ne, sai a ce waɗannan almajirai su ne in sun girma suke zama 'yan ta'adda. Ana mana wannan zargin. Don haka kun ji matsala ta farko dangane da abubuwan da muke ƙoƙarin mai wa'azi a kansu. Illar bara na daga cikin illa mafi girma na bara shine wannan abin da Annabi ya faɗi a cikin hadisi. Matuƙar kana bara, ranar alkiyama za a waye gari za ka tashi fuskar ka babu nama, za ka tashi da ƙwarangwal. To wannan kuma ba siffa ce ta waɗanda za su samu rahama Allah ba. Ina fata an gane.
Allah ya taimaki dokta.
Hayyakumullah, jazakumullah khairan, hayyakumullah mala, Allahu akbar, jazakumullah khairan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hayyakumullah, jazakumullah khairan. Ahlan wa marhaba. Insha Allah.
Jama'a, kun ji abu na farko. Abu na biyu sai tumasanci. Menene tumasanci? Rashin aikin yi idan ya haɗu da zaman banza da mutuwar zuciya, to shine Bahaushe yake kira tumasanci. Sai ka ga ya je ya samu wuri ya zauna ƙofar gidan wani mai kuɗi, yana fitowa sai ga ya ƙara naɗewa ya yi zaman tahiya. Wannan shi ake kira tumasanci. Rashin aikin yi ya haɗu da zaman banza, ya haɗu da mutuwar zuciya, shi ake kira tumasanci. Sannan maula. Maula kuwa kalma ce ta Balarabe, Larabci ne, saboda asali Hausa ana cewa maula ta sidi, maula ta Balarabe. Ina fata an gane. Wato maula kamar mai gida, uban gida, wanda yake nema daga gare ka, wato ya naɗa ka ka zama mai gidan shi. To shine sai suka koma suna maula ta sidi, maula ta Balarabe, ma'ana suna amfani da wannan kalma a matsayin roƙo ne. To sai kuma bambaɗanci. Bambaɗanci kuwa kalmar Fulatanci ce asali, bambaɗo, ma'ana maroƙi ko roƙo. To sai Bahaushe ya are ta, sai a ce ai wane yana bambaɗanci. Ina fata an gane, ma'ana yana roƙo. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba su da bambanci da junansu gaba ɗaya wajen haramci. To a nan ne nake so mu yi amfani da wannan damar mu buɗe waɗansu hadisai da ke cikin littafin Al'imam Bukhari, Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da shi. Mu ji kaɗan daga cikin maganganun da Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya yi domin nuna wa musulmi muhimmancin nema da muhimmancin rufin asirin da za ka samu in ka nema, da kuma muhimmancin ba ma haka ba, za ka amfanar da kanka, za ka amfanar da wani, za ka samar wa da ƙasa ci gaba, za ka samar wa da wasu ayyukan yi. Hadisi na farko da zan karanta mana yana cikin ainihin Kitabu Zaka, a cikin babun ala kulli muslimin sadaqa. Manzo Allah ya ce wajibi ne kowane musulmi ya yi sadaka. Sai Imam Bukhari ya gutsuro wannan hadisin sai ya mai da shi ya zama kan babi. Ya ce faman lam yajid falyamal bil ma'ruf, wanda duk bai samu halin sadaka ba to ya je wani aikin alheri. Jama'a, kun ji jawabin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To amma Imam Bukhari sai ya ga cewa bari ya koro mana hadisin gaba ɗaya, sai ce حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة حدثنا سعيد بن أبي بردة. سعيد بن أبي بردة تابعيني, ya samo wannan hadisi an abihi, daga mahaifin shi Abu Burda, an jaddihi, shi kuma ya samo daga kakan shi, wato kakan Sa'idu ɗin, baban Abu Burda shine sahabi Abu Musa al-Ash'ari, anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, Abu Musa ya ce ya karbo daga Annabi, Annabi ya ce ala kulli muslimin sadaqa, Kowane musulmi dole ne ya sadaka. Jama'a kun ji, daga sanda rana ta fito yau zuwa rana ta faɗi dole ka yi sadaka. Ala kulli muslimin sadaqa, dole ne kowane musulmi ya yi sadaka. To ai kun ga ba wai sahabbai da annabi ya faɗi wannan magana a gabansu ba, ko mu yanzu mun ji magana ta yi gingirin. Dole kowa ya yi sadaka. Faƙalu, sai sahabbai suka ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, faman lam yajid, wanda bai samu abin yin sadaka ba fa? Gashi ka ce dole kowa ya yi. Qala, sai ya ce, ya amalu biyadihi, ya je aiki da hannun shi, fayanfa'u nafsahu, ya amfani kanshi, wa ya tasaddaqu, ya zo ya sadaka.
Allahu akbar.
Jama'a kun ji ka'ida da manzon Allah ya kawo ta biyu. Ka'ida ta farko ita ce dole kowa ya sadaka. Sahabbai suka ce wanda bai samu abin yin sadaka ba, manzon Allah ya ce ya je ya yi aiki da me? Da hannun shi. Yanzu kun ga wannan hadisi yana bayyana albarka ta karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A cikin wannan hadisi mun ji irin yadda annabi yake gina tunanin musulmi da taimakon juna, amma kuma ba tare da mutuwar zuciya ko kuma kashewa juna zuciya wajen kawai ka zauna kana jiran a baka. Yanzu annabi ya haɗa masu kuɗi ne da talakawa da kowa, ya ce dole kowa ya sadaka. To kai ka san waɗanda za su fara wannan koken su ne 'yan uwanmu talakawa. Wanda bai samu hali ba fa, manzon Allah ya ce je aiki da hannun shi.
Na'am.
Ka je kai faskare, ɗauki gatari ka kewaye garin nan. Ka fito nema, wani ya fito neman wa zai mai faskare, sai ku haɗu. Ɗauki diga ka je ka ga inda ake gini, sai ka ji an ce zo ka haƙa mana wannan fandishan, nawa? Sai ka ce musu 40,000. Sai ka ji ana gwagwagwa da kai, 25,000. A cikin kwana 2 sai ka gama haƙa shi, naira 25,000. Ma'aikacin gwamnati nawa ne a kwana 2 zai samu naira 25,000?
Sai wani ne.
Jama'a, wannan misalin ne muku ne, misali ne hai waƙi'i. Wallahi yau kwana 4 wani mutum da ya saba mana aiki ya rasa aiki, kawai sai haɗo kayan aikin shi sai ya zo. Sai na ce kamar ka san muna neman ka. Sai na ce kaga wurin nan rami za ka haƙa mana, ga tsawon shi, ga faɗin shi, ga zurfin shi, nawa za a baka? Ya duba, ya duba, ya duba, sai ya ce a bashi 30,000. Sai na ce a 25 za a baka. Sai ya ce to. Damuna ce, kafin magariba ya yi rabi.
Allahu akbar.
Kashe gari yana yin sahur sai ya zo, kafin mu fito sai na samu yana jiran mu.
Allahu akbar.
Har ya gama, ƙarfe 7 na safe har ya gama. A cikin kwana 2 ya gama haka 25,000.
Allahu akbar.
Sai na ce ga wannan kwalbati shi ma haƙa shi. Kafin a sha ruwa ya gama 10,000, 35,000 a cikin kwana 2.
Allahu akbar.
Idan ba albarka hadisin manzan Allah ba, ina za mu samu wannan shawarar? Je ka ka yi aiki da hannunka, annabi ya ce ka amfanar da kanka sannan ka zo ka yi sadaka. Ka amfanar da kanka, kaga dai a wannan wunin babu gulma, dan bai yiwuwa kana haƙan rami kana gulma. Kaga an zauna lafiya, kaga ran nan baka samu zunubin gulma ba. Ka amfanar da kanka. Idan da baka da aiki, yau daga yau ka samu aiki don ka gano bakin zaren. Sannan ya ce ka yi sadaka. To kaga shi kuma wanda ya cancanta ya ci sadaka a ranar ka taimake shi ko? To kun ga wannan yana daga cikin albarka hadisan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa jama'a, lokacin da aka yi mana jafa'i a ƙasar nan, aka ɗibo mana waƙoƙi ana ta yi, aka raba mutane da Alƙur'ani da hadisi, shine tarihin farko na ɓatan mu a ƙasar nan.
Inna lillahi.
Aka raba mu da Ƙur'ani, aka raba mu da hadisi, aka yi ta kawo waƙoƙi. Duk abin da za ka yi sai a yi waƙa, duk abin da za a yi sai a yi waƙa. Sai mutane suka ɓata, sai suka bar Alƙur'ani, sai suka bar hadisi. Sai zama addini waƙa, siyasa waƙa, kasuwanci waƙa, gori ma in za a yi maka waƙa, kai yadi ma da sallah in kasa muna yara aka yi mai akwamari waƙa, duk abin da sai komai ya koma waƙa, suka cuci mutane. Lokacin da su Malam Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya yarda da su, suka zo suka buɗe Alƙur'ani, suka buɗe hadisi, suka fara karantawa al'umma.
A lokacin ne waɗancan malaman suka buɗe bala'i da su. Kullum ba ni son mu manta da wannan tarihin, saboda matasanmu ba su san menene waɗannan malaman su Malam Abubakar Gumi suka yi aka ƙi jininsu ba. Me yasa aka ɓata musu suna? Me yasa aka wulaƙanta su? Me yasa aka ci zarafinsu? Waɗancan ne da suka cutar da mutane, suka raba su da hanya Allah, da manzon Allah yake cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu kitabullahi wa sunnati lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd. Hadisi ne sahihi, Imam Malik da Imam abin nan Hakim suka fitar da shi. Annabi ya ce na bar muku abubuwa guda biyu, Qur'ani da hadisi. Idan kun bar su, in kun riƙe su, ba za ku taɓa ɓacewa ba. Haka za ku zo da su gam ku same ni a dandalin kiyama a bakin tafkina. Jama'ar musulmi, albarka karatun Alkur'ani da hadisi wallahi ba ta da iyaka. Yanzu nan Annabi sallallahu alaihi wasallama sadaka ya ce a yi, sai suka ce to wanda bai da hali fa? Sai ce je nema aiki yayi da hannun shi. Idan yayi da hannun shi ya amfani kan shi, sannan ya zo ya sadaka. Qalu, sai suka sake cewa fa in lam yajid, in ya kewaya bai samu aiki ba fa? Ka tafi da diga, ka tafi da gatari, kai kafinta ne, ka ɗauki buhu da shebur da zarto da guduma da kusa, ka kewaye garin nan kaf babu aiki, ya za a yi? Qala, sai manzon Allah ya ce yu'inu zal haja al mahluf, ya je ya samu wane ne yake cikin matsananciyar buƙata ya taimake shi. Motar wane ta kafe, je ka ka samu wannan diga da shebur ɗin, ku kwashe ƙasar wurin a tura motar. In kai haka kayi sadaka.
Allahu
Ku ji yadda manzon Allah yake shiryar da al'umma. Ku ji yadda manzon Allah yake ƙoƙarin kar ka zauna ka zama ainihin jikinka ya mutu. Daga zaman banza sai mugun tunani, daga mugun tunani sai mugun aiki. Annabi ya ce je ka ka samu wane ne yake matsananciyar buƙata ka taimaka mishi. Sahabbai Allah ya aje wa annabi su ne don su zama kamar masu jan baki, annabi na fassara, waɗanda suke togaɗo matsaloli annabi yana warware su. Yanzu waɗannan maganganun sahabbai su ne a madadinsu ne, kuma su ne a madadinmu ne. Ƙalu, sai suka sake cewa fa in lam yajid, idan ka kewaye garin nan kaf ba wanda motar shi ta kafe, ba wanda katangar shi ta rushe, ba inda gada ta karye, babu wani wanda yake ƙoƙarin ya ɗaure kayan shi ya rasa igiya, ka taimake shi da igiya. Qala, sai manzon Allah ya ce falyamal bil ma'ruf, ya je ya samu wani aiki na alheri yayi. Ai akwai masallaci a garin, je ka ka share masallacin, je ka butocin masallacin kaf ka wanke su, ka cika su da ruwa kafin sallah azhar. Yi tunani akwai wani baffanka, tafi ka je ka gaishe shi. Yi tunani akwai wata tsohuwa wadda ita ta yaye uwarka, je ka ka share ɗakinta, je ka ka tattaro kayanta ka wanke mata. Duk ayyukan alheri ne. Sannan wal yumsik an sharri, annabi ya ce ka kame daga sharri kuma ka zauna lafiya. Kar ka yi wa kowa sharri, kar a haɗa kai da kai a wa kowa sharri, kar ka ci mutuncin kowa. Kada a baka a ce je ka ka wurga wannan bom ɗin a wuri kaza, je ka ka dasa wannan a wuri kaza, kar ka yi, ka zauna lafiya. Sai annabi ya ce fa innaha sadaqatu, wannan ma sadaka ce.
Allahu akbar.
Yanzu kun ga a cikin wannan hadisin mun ji muhimmancin samarwa da kai aikin yi. Mun ji muhimmancin in ka samarwa da kanka aikin yi, za ka amfana, za ka amfanu, za a amfana da kai. Sannan kuma ka ƙirƙiro wa mutane wata dabara wadda za su kwaikwayi ka su ci gaba da rayuwa a kanta. Jama'a, wannan shine hadisi na farko da nake so ainihin in yi mana wannan tattaunawa a kan shi. Hadisi na biyu shi kuma ainihin wani hadisi ne na wani sahabin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wanda kowa ya san wannan hadisi, don haka ba zan tsawaita magana ainihin a kan shi ba. Zan ɗan gutsuro mana kalman nan ne da aka sani da annabi yake cewa alyadul ulya khairun min alyadis sufla. Hannun da ke sama shine hannun da ke bayarwa, ya fi alheri fiye da hannun da Yake karɓe. Kaji idan har ya halatta ka karɓi sadaka, in har ya halatta ka karɓi kyauta, in har ya halatta ka karɓi zakka, to amma dai annabi yana cewa hannun da ya ɗauka ya baka ya fi naka hannun alheri, a bisa ya halatta ma ka karɓa kenan.
Allahu akbar.
Naka ba shi da alheri kamar yadda na sama ike da alheri. Yana da kyau a wayan mana da kai cewa ba kowa ne ya halatta ya karɓi zakka ko kyauta ba, ai ko sadaka. Domin galibin mu musamman Hausawa, kana fitowa kaga ana raba waina kawai sai ka shiga layi. Sai kawai sai kaga mutum ya shiga layi. Da an yi magana sai ya ce ai ni ma tsohon almajiri ne. A me yasa ka ce tsoho? Tunda ka yi ritaya ka zama graduated almajiri, kaga bai halatta ka ci ba kenan.
Lallai.
To kun ga duk waɗannan yana daga abin da yake wajibi a wayar mana da kai, a wayarwa da mutane kai. Ba malamai aka ce a ba zakka ba, ba malamai aka ce a ba sadaka ba. Nau'in nan guda takwas Allah ya ce a ba zakka. In malami ya faɗo cikinsu to zai ci zakka ne a matsayin shi na ɗaya daga cikin fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafa da sauransu. Amma ba dai malami ya ci zakka saboda kawai shine malami ba. Yau akwai malamai da yawa waɗanda suke suturtuwa a cikin rigar malanta, ba sa ba da zakka, hasali kuma sai su karɓa su ci. Wallahi haram suka ci, abin da suka ci bai halatta musu ba. Malamai sun fi ni sanin wannan kuma su ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. A cikin wani hadisi wanda shi ma Bukhari ya ruwaito shi a lamba ta 1470, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Imam al-Bukhari ya ruwaito shi ya ce haddathana Abdullah ibn Yusuf أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال والذي نفسي بيده، من ذا الله يتي نارن سيد الله درينا إيكا هننشي، لأن يأخذ أحدكم حبله، ɗaya daga cikinku ya ɗauki igiyar shi, fayahtatiba ala zaharihi, ya je ya saro ice ya ɗauro icen ya goyo shi a baya, bayan ka ya zama shine katafila ko baro. Manzon Allah ya ce khairul lahu min an ya'tiya rajulan fayas'aluhu, ya fi mishi alheri da ya je ya tambayi wani, a'tahu aw mana'ahu, wannan da ya tambaya ya bashi ko ya hana shi, ko da an ɗauka an baka. Kaji manzon Allah yana cewa ba alheri ba ne ka shiga, sharri ka shiga. Abin da yake alheri shine me? Ka ɗauki igiyarka ka shiga ka je ka datso, ka tsuntsunto kiraren ice, ka ɗauro ka goyo a bayanka ka zo ka sayar. Wannan wa'azi ne annabi yayi sallallahu alaihi wa sallam. Abu Dauda sai ruwaito nashi hadisin ingantacce. Annabi na zaune da la'asar, sakaliyar la'asar, sai ga wani mutum ya zo ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, ban yi cefane ba. Manzon Allah sai ya daga kai ya dubi wannan, sai gan shi sasareren ƙato. Sai ga to yanzu wannan na ɗiba na bashi, gobe ma dawowa zai yi, jibi ma dawowa zai yi, to jidali bai ƙare ba. Sai annabi ya ce kai baka da sana'a komai ne? Ya ce shi baya sana'a komai. Me ka mallaka a duniya? Ya ce bai da komai. A ina kake kwana? Ya ce yana da buzu, buzu, akan buzu yake kwanciya. Da me? Ya ce da matashin kai. Ya ce je ka kawo su. Sai me? Ya ce sai salka, kama ka ce randa. Ya ce je ka kawo su. Ka kaddara yanzu mutum ya ce maka katifa da fulo da tsohon firij, aka kawo su, sai annabi ya aje su a gaban shi. Kai ya samu wuri zauna. Annabi ya ce man yashtari minni, waye zai siya? Ka ji imanin sahabbai, ka ɗibo gidanka gaba ɗaya, annabi ya kaɗa wa gidan ƙararrawa.
Allahu akbar.
Waye zai siya? Sai wani ya ce dirhami 2. Manzo Allah ya ce ba mai ƙari. Sai wani ya ce dirhami 3. Sai annabi ya ce kawo. Sai ya kwashe. Annabi ya ba wannan mutum dirhami 2. Ya ce kaga wannan dirhami 2, eh, to tafi ka siyo gatari.
Allahu akbar.
Ya je siyo gatari ya kawo annabi, sai annabi ya kafe gatari a masallaci. Kaga wannan dirhami 1, eh, je ka yi cefa ne ka dawo.
Ya je ya ce fa ne hankali ya kwanta ya dawo. Sai annabi ya ce saba gatarin nan, ya saba. Sai ya ce mishi ilal awali, awalil Madina. Ya ce tafi dajin oda inda bishiyoyi suke na Madina, ka je ka sara ka sayar, kwana 17 ka dawo. Bayan kwana 17 sai ga bawan Allah nan da ya zo cikin buƙata da talauci, ya zo da babban riga yana sabewa.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce eh, kai din ne? Ya ce ni ne. Yaya? Ya ce ai komai ya daidai. Ya ce to wannan bai fi alheri ba. Shine annabi ya faɗi wannan hadisi.
Allahu Akbar.
Ɗayan ku ya je ya yi ice ya ɗauro a baya ya fi mishi alheri. Ka je ka zauna ƙofar gidan wani a ɗauka a baka, ka wulaƙanta. Gobe a sake ganin ka, ka ji an buga wa mai gadi waya cewa da Allah kafin in fito da Allah ka yi kiliyarin ƙofar gidan nan. Kaga ana tura mutane, ana watsa musu ruwa, ana wulaƙanta su. Bai halatta ba, haramun ne. Kuma tunda wannan abin da kake yi haramun ne, kar ka cire kanka daga cikin wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram. Bai halatta maka ba. Mu ji wannan da kyau. Sahabi Abu Mas'udin al-Ansari al-Badri ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi mana wa'azi da ayar sadaka ta sauka. Manzon Allah ya ce ku yi sadaka, Allah ya ce ku yi sadaka. Abu Mas'ud ya duba ba shi da komai da zai yi sadaka, sai ga akwai kaskanci. Allah ya sauka wa da annabi, annabi ya ce mu yi, ba ni da abin da zan yi sadaka. Sai ya sheƙa a guje ya tafi inda ake dakon buhunhuna, ya je rinka ɗaukan buhu a gadon bayan shi. Sahabi ne al'ansari albadri, yana daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Ya ce ya je ya samo kuɗi, sai ya zo sai ya yi sadaka. Da ya yi sadaka me ya faru? Ya ce daga ran nan sai ya samu aikin yi. Kullum gari ya waye, yanzu ya daina zama, sai ya tafi yan buhu ya je ya dako. Ya ce yau ɗaya daga cikinmu yana da alfu alf, yana da miliyan 1. Malamai suka ce yana ishara a kan shi ne, ka san mai kuɗi ba yadda ya fito da kan shi karara. Sai ce ɗaya daga cikinmu, bai ce ni ba, saboda Ibn al-Jauzi yana cewa ihfaz lisanaka la tabuh bi thalathatin sinnin wa malin in su'ilta wa madhhabi fa'ala thalathati tubtala bi thalathatin.
Na'am.
Ibn al-Jauzi ya ce ka kiyaye bakinka, ra'ayi abu uku ka aji a bakinka, sinnin wa malin, ka faɗi shekarunka, yi dungu.
Na'am. Na'am.
Yo ka ce shekara ka 60, da suna nufin za su baka 'ya'yan shekara 15, sai a ce wai wannan za ta yi takaba, da wuri za ta yi takaba, tsara shekarunka.
Yeah. Na'am.
A'a to kai yaro ne ɗan ƙarami, amma ka je ka samu wasu dattawa saboda kana da garin jiki ka shiga cikinsu sun karɓe ka.
Na'am.
Ranna ana magana sai ka ce ai ni ai zamanin Murtala aka haife ni. Zamanin Murtala 1976 eh. Shi kai da Allah kaga katon banza, kan mu sake ganin ka a wurin nan.
Allahu Akbar.
Kaga ashe da an ganka rushe she.
Na'am.
To zamanin Murtala 1976 shekara nawa kenan?
30.
Kaga 30 da wani abu. To kaje ka shiga cikin dattawa 'yan shekara 60, da sun ɗauka kai ma sa'an su ne. To kar ka sake a ji shekarunka.
Na'am.
Ita yin dungu, kakkai ƙarya, amma dai yi dungu sai in ta kama. Wa malin, ya ce kar ka sake a san nawa kake da shi. In ka sake aka san abin da kake da shi, mai yiwa da ka ne musu barazana, ka ɗan yi wa gidanka washi-washi haka, fenti mai kyau, da yar mota ka kaje an sake mata fenti a fanteka, suna ganin ka kai ne Alhaji, duk anguwan nan kowa na martaba ka. Ran nan sai aka zo maganan naira 5,000, sai ka ce wallahi ni rabona da 5,000 tun Yar'Adua na mulki. Sai a ce a shi aikin banza ne ma. Za a ce duk fenti ne wallahi, duk omo ne, bula ce kawai.
Allah.
To daga ran nan ba sake karrama ka.
Na'am.
To in aka zo da buƙata, to ka san yadda za ka yi, kakkai karya, amma kakka sake a gane baka da shi.
Na'am.
Sannan kuma kar ka sake a gane kana da shi da yawa. Malam ya ce za su dame ka da roƙo.
Allahu Akbar.
Duk wata takardar taimako ma aiko maka, tunda mun gane kana da shi.
Gaskiya ne.
Sai ce wa mazhabi, in aka zauna ra'ayi ko kar ka fara faɗin ra'ayinka.
Na'am.
Ka tafi local government neman kwangila, sai ka ga hoton Buhari. An fahimta?
Na'am.
To yi marmaza ka nuna kai dan CPC ne, za ka samu kwangilarsu.
Eh.
Ha?
Na'am.
Sai ka ga hoton Goodluck, to nuna PDP kake, za su baka kwangila. To yanzu ba hoton kowa, kai kuma baka san ina suka fuskanta ba. To dake inda ka ji ta faɗi, to a faɗi tare da kai. Shi ne ya ce wa mazhabin ra'ayinka, kar ka sake a fara jin ra'ayinka, bari kowa ya faɗi nashi. To sannan mai yiwa daga cikin nasu sai ka tsamo naka. To abin da ake nufi a nan jama'a, hakikanin al'amari, musulunci yana ƙarfafan mu dangane da nema. Amma ku dubi hikima annabi, sai ya ce si sadaka. Wane ya ce ba shi da hali, amma sai ya tafi ya dako, kafin wani lokaci ya dawo da dukiya, ya yi sadaka. Kafin wani lokaci ya ce ya samu sana'a, kullum gari ya waye sai ya tafi. To jama'a, mu tsaya mu dubi yadda rayuwar mu take. Yanzu nan kewaye da mu duk gonaki ne, arziki iri-iri gashi nan Allah maɗaukakin sarki ya shimfiɗa a ƙarƙashin ƙasa. Sannan duk shekara in damuna ta sauka, tana sauka da wani abu ne ƙari ko bambancin da abin da yake a bara. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Duk arzikin da Allah maɗaukakin sarki zai baku yana sama. Sannan aljanna da aka yi muku alkawari tana sama. Jama'a, kun ji waɗannan hadisai na annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kamar yadda na ce, taɓa ka lashe muke. Akwai wata magana wadda Imamu Ibnu Taimiyya ya shine na zo da littafin shi Alfatwal Hamawiyya, nake so in karanto mana wannan magana. Wannan littafi tambaya ce aka rubuto wa Ibnu Taimiyya daga garin Hama ta ƙasar Siriya, inda ake yaƙe-yaƙen nan a yanzu. Aka tambaye shi, ala gafarta malam, a ayoyi da suke magana dangane da siffofin Allah da hadisai da suke siffanta Allah, muke so malam ya faɗa mana menene ma'anoninsu, ana gudanar da su yadda suke ne ko ana tawilinsu? Arrahmanu alal arshi stawa, shin za a ce Allah yana saman al'arshi ya daidaitu, ko kuwa za a ce Allah na ko ina? Yadullahi fawqa aidihim, hannun Allah yana sama da hannunsu, ko kuwa za a ce ƙarfin Allah yana sama da ƙarfinsu ko iyawar Allah? Ga hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, annabi ya ce yanzilu rabbuna ila sama'i ad-dunya kulla lailatin, kowanne dare Allah yana sauka daga sama zuwa sama ta duniya, yana cewa wa zai bauta min in karɓa, wa zai roƙe ni in amsa, har gari ya waye. Wannan hadisi za a ce al'amarin Allah ne ke sauka, ko kuwa za a ce Allah ne ke sauka haƙiƙar sauka wadda ta dace da shi? Kun ji tambayoyin da suka yi Ibnu Taimiyya, suka ce ala gafarta malam, a ƙarƙashin wannan fassara kuma in kai mana ka faɗa mana wace fassara ce sahabbai suke a kanta, wace ce tabi'ai, wace ce malaman tafsiri, malaman hadisi, malaman fiƙihu suke a kai har zuwa wannan zamanin da muke rayuwa. Shine Ibnu Taimiyya ya yi ta rubuta wannan abu a cikin wannan littafi. To ƙarshen littafin sai Ibnu Taimiyya sai ya ɗauko wani salo, saboda masu aƙidar tawilin siffofin Allah mafi yawancinsu sufaye ne. Sai Ibnu Taimiyya ya ɗauko wasu sufaye waɗanda su ba su lalace ba, irin su al'imamu Abu Abdullah Muhammad Ibnu Khafif. Shine Ibnu Taimiyya ya ɗauko yana mai da martani ga ire-iren waɗannan sufaye. Kun san a ƙasan nan, musamman a Kano, ina ga mu Allah ya rufa mana asiri mutanen jihar Kaduna da wahala ba ko irin waɗannan abubuwan da ba su bayyana ba, amma a Kano sai ga mutum ƙato yana yawo baƙi wulik, ya sanya baƙaƙen kaya ko ya sanya rinannu, ya zo ya samu mutum ya gasa tsire a kan tukuba, sai ya ɗiba ya zara, yana hararaka yana ci, sai ya gama cin yawa ya watsa maka da tsinken sai ya gaba. Wai shi jikan manzan Allah ne, sharifi ne. Kai kuma da yake sakare ne sai kai ta munna, wai jikan manzan Allah ya zo ya karya maka jali. A yo kawai katon banza ya zo ya ci tsiranka guda biyar, ya watsar maka da tsinke, ya harare ka, ya yi gaba, kuma kana murna wai jikan manzan Allah ya zo. Kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To kun ga wannan na daga cikin aikin da sufaye suke yi, cin dukiyar mutane da barna. Ina fata an gane. Su suka kirkiro waɗannan abubuwa na rubutun sha, guru da laya.
Su waye ke kula Da speaker nan.
Da duk wasu abubuwa da suke da alaƙa da ɓarnace-ɓarnace ire-iren wannan.
Ƙaran nan ne.
Eh, wannan ƙara ina ga
Daga abin ne.
Ko inji ne.
wato
Yawwa to.
haɗa speakun nan ya taimaka.
Eh, ƙwarai ya fara gurin nan. Yau. Yawwa, yayi sauƙi yanzu.
Yanzu ya ci gaba. Ka riƙe wannan ka sa shi kai.
Ya ci gaba. Eh,
Wannan sun.
haka yayi? Na?
Kwari.
Ko an makala ɗin na ga
A yayi ƙasa da yawa.
yayi haka?
Yawwa.
Na'am.
Daga kamar daga wa'innan ne.
Ko kuma janareton yana da yar matsala haka. Na'am.
An samu sauƙi.
Ina ga bari mu riƙe. Na'am?
Yana cin ɗaki.
Eh,
Yana cin ɗaki.
A electrical ne.
speaker da yake waɗannan speakers nan ba su kira ba su wajen nan setting ɗin.
An gama.
Okay.
To Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka.
Amin.
To Ibnu Taimiyya ya ɗauko maganar malam ainihin wato Abu Abdullahi Ibnu Khafif. Ina so in karanta mana wannan magana, ba ta wuce sadara huɗu ba. Ya ce wa mimma naqulu, yana daga cikin abin da muke faɗi a nan, yana cewa in dai sufi ne na gaske, to ga abin da sufaye na gaskiya suke faɗi.
Ci gaba karmaka.
Na'am. Yana cewa wa huwa qawlu a'immatina, shugabanninmu ma abin da suke faɗi kenan.
Yawwa.
Annal faqira idza ihtaja, sufi idan ya shiga halin buƙata, wa sabara, kuma yayi haƙuri da wannan buƙatar, walam yatakallaf, bai ɗora wa kowa larurar shi ba, ila waqtin yaftahu Allahu ala lahu kana a'la. Sufi ya shiga halin buƙata,
Na'am.
amma sai ya dake ya yi haƙuri, bai ɗora kowa larurar shi ba, ya yi haƙuri har sanda Allah Maɗaukakin sarki zai wadata shi. To in yi haka ya yi daidai. Kuma wannan ita ce mafi ɗaukakar ainihin siffa. Allah ne ya ɗora maka rashi, kai kuma baka ɗora kowa larurar rashinka ba, sai ka haƙura. To wannan ɗaukakar daraja ce. Amma faman ajaza ani sabri, wanda ya gaza haƙuri fa saboda ya shiga halin kunci, kana su'alu aula bihi. To a wannan halin ya roƙa kuma, to roƙon ya fi dacewa da shi, ala qaulihi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a bisa magana da annabi ya cewa la an ya akhudha ahadukum hablahu, hadisin da muka kawo ɗazu. Tunda annabi ya ce mutum ya ɗauki igiyar shi ya je ya ainihin yi ice ya ɗoro a bayan shi ya siyar, ya samu rufin asiri, ya fiye mishi alheri an ɗauka an bashi ko ba a bashi ba. To kaga in ya rasa, ya kuma rasa abin da zai yi, kuma ya ga ba zai iya haƙura ba, to a wannan halin ya roƙa ya fi. Amma sai malam ya ce wa naqulu, har wa yau cewa muke, inna tarkal makasib, barin sana'a, barin aikin yi, ghairu ja'iz, bai halatta ba. Bai halatta ka zauna baka da aikin yi ba. Kowa jama'a ya nemi aikin yi. Manzan Allah yana da aikin yi tun ranar farko da ya fara da'awa, tun kafin ya fara har yayi nisa a da'awa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana da sana'o'i iri-iri. Dukkanmu mun karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shekarar da talauci ya same su a jahiliyar su, mutanen Makka nake nufi. Dattijon shi, mariƙin shi, dattijo Abu Talib ya kira shi ya ce, Muhammad, bana talauci ya same mu, baka ganin cewa ka je wurin matan nan mai kuɗi Khadija da take ɗiban kuɗi tana ba maza suna zuwa suna yo mata kasuwanci a ƙasashen Sham, kai ma ka je kai abin da ka samu na riba, mu zo mu samu abinci. Bana dabbobi an samu annoba, hatsi bai yi kyau ba. Sai annabi ya ce ba zai je ba. Sai dattijan ya bi shi a hankali, Kwana 2 ya sake tuntuɓar shi, sai Annabi ya gamsu. Da ya tafi, wannan mata Khadija ta ɗibi dukiya ta bashi. Da ta ɗibi dukiya ta bashi, sai ta haɗa shi da yaronta mai suna Maisara, suka tafi kasuwanci ƙasar Sham. Duk abin da Annabi ya siya sallallahu alaihi wa sallama, yanzu yanzu nan sai abin ya ƙare, yanzu nan kuma sai a samu riba ninkin ba ninkin. Me kake tunani da lokacin waya ne ko intanet? Da Maisara sai yo mata waya: "Ranke daɗe hajiya, eh, wannan mutumi fa yana da albarka." To Maisara Allah Allah yake a dawo. Ana dawowa sai ya riga Annabi zuwa wurin Khadija, ya ce mutumin nan hannun shi yana da kyau, yana da farin hannu, duk abin da ya saka a gaba sai an siya, sannan sai an samu riba ninkin ba ninkin. Ina ganin in kika tashi bashi jali wannan karan ki ninka mishi. Ta ninka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka je aka sake farin kasuwanci, aka dawo. Maisara yana dawowa sai ya fara kwadaitar da Khadija game da kyawawan halayen Annabi na amana, saboda Maisara ya daɗe yana tafiya da sauran 'yan kasuwa, yana ganin irin yadda suke kwange da yadda suke ɓoye abubuwa da yadda suke yin wani abu wanda ya wuce sanin shi. Sai ga Annabi akwai transparency a cikin harkar shi, akwai bayyana gaskiya ƙarara. To sai Khadija sai ta fara sha'awar, to ina ma wannan ya zama mai gidanta. Abin da ya faru kenan. Wannan tarihi ne da kowa ya san shi. Kaga wannan yana nuna tun Annabi ya fara musulunci, menene shi? Tun a fara musulunci, afwan, tun kan a fara musulunci Annabi ɗan kasuwa ne. Da aka zo aka fara musulunci, da suka kuntata wa Annabi rayuwa, sai wani dattijo ya biyo dare ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce in kana da kuɗi ka ɗauka ka bani, zan rinka kasuwanci a ɓoye, ina kawo maka riba kana cin abinci. Annabi ya ɗibi dukiya ya bashi. Yana zuwa yana kasuwanci, yana fatauci, yana muzaraba, yana kawo Annabi riba. Na haka duk yadda suka kuntata wa Annabi, sai ga Annabi yana rayuwa, saboda me? Yana da kasuwanci da yake yi ta gefe guda. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi kiwo. Ya ce tun kafin Allah ya aiko shi yana ɗiban dabbobinsu yana zuwa ya musu kiwo, suna biyan shi wasu 'yan matsabbai, wasu 'yan kwabbai, wasu 'yan kwandalaye, wasu nairori. Annabi yana karɓe, da haka yake samun rufin asiri sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To ko iya nan muka tsaya, wannan ta isar. Sahabin Annabi Abubakar ɗan kasuwa ne. Umar supermarket yake da ita, trader. Sayyidina Usman mecece sana'ar shi? Shi kuma importer ne, yana shigo da kaya kuma yana fitar da wasu. Sayyidina Usman international merchant. Sayyidina Usman. Aliyu fa shuci yake zuwa yake yi. Lokacin da zai auri Fatima, manzo Allah ya ce mishi ka samo kuɗi a zo a yi walima. Ya je ɗauki laujen shi, ya je rinka yanko ciyawa yana tara kuɗi, ya sai raƙumi guda. Ya ci gaba yana tarawa don ya sai na biyu. Hadisin duk yana cikin Sahihul Bukhari. Abdurrahman dan Auf ɗan kasuwa ne, bazuhure ne, mutumin bayan garin Makka ne, ba cikin garin Makka ba. Sai ya shigo Makka yana dako, yana kasuwanci, yana kaza. Nan da nan Allah ya zuba mishi albarkan manja, man gyada da sauran mai da ake abinci da shi. Ya tara dukiya sai musulunta. Ya ce zai bar garin ya koma Madina. Mutanen Makka suka yi mai mugunta, suka ce ƙarya kake, ka shigo garin nan ɗan cirani da mu kai wannan kuɗin, to sai dai ka zauna nan ka cinye kuɗin, ba za ka fita ba. Ya ce na ce zan fita ba kuɗin fa kun yarda? Sai suka ce eh, dama haka ka zo, fita haka. Sai ya samo raƙumi, sai ya ɗauki kwari da baka, ya ce haka ta yi muku? Suka ce ta yi. Sai kama hanya sai ya tafi Madina, bai tau da kotaro ba, dukiyar ya ban musu. Yana isowa Annabi ya gan shi, sai ya ce mishi cinikin da kai yayi riba, ka bar dukiya ka taho da imani. Abdurrahman ibn Aufin. Aka kawo mata aka bashi, ga mata, ya ce Allah ya sa albarka, amma ba ni da buƙata. Aka kawo gida aka bashi, ya ce Allah ya sa albarka. Aka kawo gona aka bashi, ya ce Allah ya sa albarka. Ah, kai me kake so? Sai ya ce dilluni ala suq. Ina kasuwar garin nan take? Aka kai shi. A kasuwa ina ne yan manja? Aka kai shi. Ya je sai ya zama creative, ya kirkiro abin da ba a yi a kasuwar. Ana sai da jarka ne, Sai da galon, amma ba ɗurawa a kwalabe. Da ya je shi sai ya ce a ba shi galon ɗaya. Sai zo ya samu wani wuri, sai ya gyara tebur ɗin shi, sai ya samu 'yan kwalabe kutumbutsai da 'yan mutsi-mutsi kwalabe na APC, sai ya fara ɗurawa kwandala kwandala. A to yanzu kaga da sai dai ka sai galan guda. Eh, to wanda ta riƙe, wanda ta kure fa?
Sai sai ƙaramin kwalba.
To yanzu sai zo nan da nan sai zama yaran anguwa gaba ɗaya wurin Abdurrahman suke siyayya. Kafin kwana 2 Abdurrahman shi ma ya koma cikin waɗancan masu sai da jarkoki. Kafin kwana 2 sai zama shine supplier gaba ɗayan manja, man gyaɗa shi yake shigowa Madina. Wallahi sai da ya ji tsoro ya je ya ce wa Manzan Allah, anya ba rabona nake ci na lahira ba? Manzan Allah ya ce a falala ce ta Allah. Allah ne ya ce ai kasuwanci, kai kuma ka bi magana Allah. Falala ce. Ya ce baka ganin su Bilal suna nan da ƙyar suke ci, su Abu Huraira da ƙyar suke samun wandan da za su sa a kwankwason su. Falala ce ta Allah. Abdurrahman da ya rasu yana da mata huɗu, yana da 'ya'ya, yana da gidaje, yana da dukiyoyi da shaguna. Dukiyar shi da aka raba, kowace mace ɗaya cikin matan shi huɗu sai da ta samu sama da naira miliyan 9 a kiyasin Najeriya. Wannan kiyasin na yi shi ne wajen shekara 15 da ta wuce. Nawa kake tunani naira miliyan 9 a wancan lokaci, balle yanzu? To kuma duk in ka haɗa dukiyar, ita ce ɗaya bisa nawa kenan? Ɗaya bisa takwas kenan, tunda yana da 'ya'ya. To me kake tunani jama'a? In dai mu Ahlus sunna ne da gaske, abin da kuka ji gashi Ibnu Taimiyya ne a littafin shi yake ɗaukowa daga manyan malamai, ya ce inna tarkal makasibi ghairu ja'izin. Barin yin sana'a ba halal ba ne, bai halatta ka zauna baka da aiki ba, illa bi shara'ita marsuma, sai dai da sharuɗa waɗanda malamai suka ƙa'idanta su. Minat ta'affuf, daga ciki shine kamewa. Ba za ka yi sana'a ba, eh, to ba za ka ci bashin kowa ba, ba za ka roƙi kowa ba. Idan matarka ta haihu, ba za ka nemi taimako wurin kowa ba. Idan matarka na naƙuda, ba wanda za ka je ka nema. To tsakani da Allah jama'a, waye zai iya wannan rayuwa? Za ta yiwu tsakani da Allah? Ko waya ba za ka miƙo ka ce don Allah wani ba nin dan buga, a'a. Kai ka ce ba za ka yi sana'a ba, eh, to dole ka kame. Ba bashi, ba cin dukiyar mutane. Dan ka ci bashi, da me za ka biya?
Babu.
Babu. Wal istighna amma fi aidin nas, kuma ka wadatu daga abin da ke hannun mutane. Kada gari ya waye, wannan ya zo ya wuce da mota, ka ce aikin banza, mu za a yi wa ƙaryar, kuma nan uban shi ya mutu yana hawa jaki. A yo kana hasada kenan, har yanzu baka wadatu ba. Tafi ka nema, ka daina hasada. Wa man ja'ala su'ala hirfatan, malam ya ce duk wanda ya mai da roƙo, bara, bambaɗanci da tumasanci, duk wanda ya mai da su su ne sana'a, wa huwa sahihun, da ran shi da lafiyar shi, ba na ƙasashe ba, fa huwa mazmumun fil haqiqati kharijun. Haƙiƙanin al'amari abin zargi ne, kuma ya fita daga hanyar bayin Allah. Jama'a, kun ji magana da malamai suka faɗi. Wannan magana ita ce ta kusa da ta ƙarshe, wadda daga ƙarshe ina so ne gashi in karanto mana wata magana daga Malam Saidi Sabiq a cikin littafin shi, shi kuma Fiqhus Sunna. Ita kuma wannan maganar ita ce, ba dai mun yadda mu nemi kuɗi ba, mun yadda mu sana'a da aikin gwamnati da noma, to amma dole kuma mu je malamai su karanta mana. Daga cikin littattafanmu na fiƙihu a ƙasar nan, littafin farko da ya fara magana dangane da nema shine Izziya. Kasuwanci, babu magana kasuwanci a Ahalari, a Ƙawa'idi, haka Ishmawi ko, amma Izziya, Risala, Askari, Muktasar, Qurtabi, a Muwatta ta Imam Malik, ta Mudawwana, Duk waɗannan littattafanmu ne waɗanda sun tabbatar mana da kasuwanci da yadda ake.
Allahu akbar.
To bari ku ji abin da wani malami ya faɗi. Dalilin da ya sa na ɗauko maganar shi, saboda malami ne da ya rayu a wannan zamani, mutumin ƙasar Masar, amma ƙarshen rayuwar shi ya rasu a Makka, yana karantar da ainihin masu masters da masu PhD. Wato ya rasu a matsayin professor ne a cikin ilimin fiƙihu a Jami'a Ummul Qura da ke Makka, a Sheikh Said Sabiq. Bari ku ji abin da ya ce Ya ce wujubul ilmi bi ahkamil bai'i wa shira, wajibi ne ya zan mutum ya samu ilimi na hukunce-hukuncen saye da sayarwa. Ta iya yiwa ka ce a to ai shikenan, 'yan kasuwa su ne aka ce a'a, ka ji har kai da baka siya wajibi ne ka san hukuncin saye. Kenan yanzu by extension wannan karatun yana ce mana kowa ma dole ya nemi ilimi kenan. Tunda ai gobe za a daga gonar can za a siyar maka, jibi za ka sai da gidanka, gata za ka shiga kasuwa sayayya. Sai malam yake cewa yajibu ala kulli man tasadda lil kasabi, duk wanda zai nemi dukiya, duk wanda zai nemi abinci, duk wanda zai zama ɗan biɗa, to wajibi ne an yakuna aliman bima yusahihu wa yufsiduhu. Wajibi ne ya san menene yake inganta neman shi, menene yake gyara biɗar shi, menene yake inganta kasuwancinka, menene zai halatta dukiyar da kake samu, to menene zai gurɓata ta, ya haramta ta, ya ɓata ta. Litaqa mu'amalatuhu sahihatan, domin kasuwancinka da mu'amalarka ta zama ingantacciya, wa tasarrufatihi ba'idatan anil fasad, sannan kuma duk kai da komowarka a cikin kasuwa ta zama ta yi nisa daga barna. Domin za ga wani ya shiga kasuwa ba ko kwabo, ya ɗauko kaya hannun wannan ya je ya siyar, kafin magariba ya haɗa nashi ko? To kai ma ɗan kasuwa ne, dole ne kai da komowarka a cikin kasuwa ta zama a bisa ilimi ne. Malam ya ce faqad ruwiya anna Umar radiyallahu anhu kana yatufu bisuq. An ruwaito cewa Sayyidina Umar yana kewaye kasuwar Madina, wa yadribu ba'd at-tujjar, yana dukan wasu 'yan kasuwa bidurra da dorina, wa yaqulu, yana cewa la yabi' fi suqina illa man yafqah, babu wanda zai sake saye da sayarwa a kasuwar mu sai wanda yake da ilimi, wa illa, in kuwa ba haka ba, a kalar riba, sai ya ci riba, sha'a am aba, ko ya so ko ya ki.
Allahu akbar.
Sai ka duba ka gani, kana da tangame man supermarket a cikin kasuwan nan, kana da katon shago a cikin anguwan nan, yaushe ne ka je ka zauna ka koya? Mai ahalari dai ya ce wala ya hillu lahu an ya fa'ala fi'ilan hatta ya alama hukumar Allah fihi. Bai halatta musulmi ya aikata abu ba sai ya san me Allah ya ce, me Allah ya hana. Ya ce wa yas'alul ulama, ya rinka tambayar malamai, wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ya rinka kwaikwayo da koyin malamai masu bin sunna. Tsakani da Allah jama'a, idan noma kake, ka je an gaya maka hukuncin noma? Ko an taɓa koya maka yadda ake fidda zakka? Ko an gaya maka hukuncin iyakar gonarka da ta makwabcinka? Da kake kasuwanci a cikin harkar man fetur da harkar gas, da kake zuwa China da India, kana zuwa kana siyo leshi da shadda, yaushe rabanka da zuwa makaranta? Waye malaminka a cikin harkar da ta shafi kasuwa da ka buɗe a Chechnya Market, kasuwar Sabon Gari da Kwanar Singa da kasuwar Tudun Wada, da kasuwanci da kake na sai da rake da gyada da kake aunarwa a bakin hanya, da fiyo wata da kake siyarwa, da gidan madara yogurt da kai, duk waɗannan sana'o'in da kake yi, kana da kamfanin buga bulo, kai ɗan kwangila ne, duka wallahi azimi a duk duniya babu addinin da yake da complete system irin musulunci. Musulunci ne ya magana kasuwanci, kasuwancin da babu wani addini da ya magana a kan shi. Ku ɗauki littafi mafi daɗewa a musulunci, shine littafin Muwatta. Yau Muwatta shekarar ta 1200 da rubutawa.
Allahu akbar.
Amma har yau a cikin Muwatta akwai kasuwancin da ba a yi exploring ɗin shi ba, ba a fara yin shi ba a duniya. Ka dubi duk yawan yadda kasuwanni suke, ka dubi kasuwanci iri-iri. Shi yasa Ibnu Taimiyya da kanshi sai da ya rubuta littafi sukutun da guda yana jinjina wa Imamu Malik, yana jinjina wa Muwatta
Allahu akbar.
akan littafin da ya rubuta dangane da kasuwanci. Amma mecece khalfiyar Imamu Malik? What was his background that assisted him in doing this scholarly work? Me ya taimaki Imamu Malik ya rubuta Muwatta? Kaga na ɗaya, Madina birnin kasuwanci ce, inda aka haifi Malik ya girma. Na biyu, Mahaifin Malik da kakan shi duk 'yan kasuwa ne. Na uku, malaman Imamu Malik guda bakwai ɗin nan dukkaninsu 'yan kasuwa ne. Na haka Imam Malik ba theory kawai ya ɗauka ba, ya ɗauka ne daga waɗanda suke practitioners of the field, wato ƙwararru ne. Malamin Imamu Malik idan zai mai bayanin riba, ba ya mai ne based on wani ya gaya mai ba, a shi ma ɗan kasuwa ne. Don haka in ya zo zai fassara Imam Malik ya fayyace waɗannan ilmomin da suka tattaru akan Malik, su ne sai suka bayyana a cikin Muwatta. Don haka ka sanya Muwatta ka gani. Wallahi jama'a, wata professional exams ce na taɓa rubutawa, jarabawa ce a fagen saye da sayarwa ta intanet. Kuma malamin da ya karantar da mu bature ne daga Ingila, ai daga America. Ya ce kuma yana so a yi bincike mai zurfi, a zo da hujja wadda shi kanshi za ta motsa tunanin shi. Sai na ce insha Allah Allah zai taimake mu. Kaf da na gama sai ne reference da Muwatta, Muwatta ta Imam Malik. Bature ne, sai ne mishi reference da Muwatta. Na san kwanan zancen, sai na aje fassara ta turanci gefe guda. Sai sa a nemo ni, ya ce bai san wannan littafin Muwatta ba, waye ya rubuta shi? Sai na ce wani emeritus professor ne. Eh, ka san professor ma yana da uba, shine emeritus. Na ce emeritus professor ne. Ya ce, "Who was that?" Na ce Imam Malik ibn Anas. Ya ce bai taba jin shi ba. Na ce ya rasu 1200 years ago. Ya ce, "Wow, my God." Ya ce don Allah zan taimake shi. Na ce ƙwarai da gaske. Sai na kawo mishi. Electronic commerce easy, wato sayan abu ta hanyar intanet. Ai siffa ce za a siffanta maka rediyon nan a intanet, za a ce ga yadda yake. Yanzu wata handset da ta fito yau wata 2 ko wata 3, Sony, ruwa baya taɓa ta. Da suka tashi hotonta a intanet sai suka kwarara mata ruwa a kaga ruwa ana kwarara mata. To za ka iya buɗe ta a intanet ɗin, ka duba nan, ka duba nan, ka duba nan. To shine ake kira albai'u bisifa, wato a siffanta maka abu ka gamsu kuma ka biya kuɗi. Musulunci ya yarda da shi, yana nan a cikin Muwatta. To jama'a, mu musulmi da muke da wannan, dan Allah za mu zauna mu fi kowa bara? Mu musulmi mun fi kowa arziki a duk duniya jama'a. Ƙasashenmu ne ƙasashen da ake fidda man fetur, amma jama'a, yau mu ne muka fi kowa bara a Makka, a Madina, a Muzdalifa, a Arafa, a masallacin Annabi sallallahu alaihi sallama. In ka shiga garin Makka, in ka tafi kwata, ko ina mu za a samu. Me yasa? Ku dawo nan. Me yasa a Legas musulmin mu Hausawa 'yan arewa su ne almajirai? Me yasa? Ina waɗannan nassoshin? Ku ji abin da malam yake cewa wajibi ne. Kana kasuwancin, to kuma ka nemi ilimi. Kana aikin gwamnati, ka nemi ilimi. Domin abin da mutane suke ɗauka galibi, sai in na saci kuɗin gwamnati shine na ci haramun. A'a, idan baka je aiki akan lokaci ba ma haramun ne. Imamu Abu Hanifa babban malamin fiqihu ne, ya ba da jinginar gida, sai buƙata ta kama shi wurin wanda ya jingina gidan. Da ya zo gidan sai ya tsaya a tsallaken ɗaya gidan haka, sai ya tsaya a rana. Mai gida ya fito, Imamu Abu Hanifa yana tsaye a rana. Sai mai gida ya ce, "Alga ta mala, ya ka tsaya a rana?" Sai ya ce, "Ai wannan gidan da kake ciki ba shine na jingina a wurinka ba?" Ya ce eh. Ya ce, "To ai bai halatta mini in ci moriyar wata jingina da na yi ba. Na jingini gidan, jingina taimako ce. To don me zan zo in tsaya a inuwar gidan?" Sai faɗi wannan ƙa'ida ta fiƙihu, ita ce kullu dainin ko kullu qardin jalaba manfa'a fa huwa riba. Duk cinikin da, duk bashin da ya jawo maka wani amfani, duk wani bashi da ya ja maka wani amfani na kuɗi, to riba ka ci. Imam Abu Hanifa a rana ya tsaya, bai zo ya tsaya inuwar gidan ba, wai dan kai ya sha inuwar gidan da ya jingina. A yau sai mutum ya karɓi kuɗi a wurinka, ha? Sai ka ɗau ya ɗauki mota, sai ka ba da mota ka dai jingina, madadin ya je ya ajiye motar.
A sai ga yana yawo a motar. Me dalilin shi? Wai ya jingina, wai ai kuɗin shi yana can ana juyawa, to shi ma dole ya ci moriyar anan. A kaga rashin sanin kasuwanci ne a ilimi. Jingina babi ne na kasuwanci, amma na taimako, ba ta jan riba. Amma idan kana son abin da zai jawo maka, to wannan shine zaka shiga ɓangaren mudaraba da sauran abubuwa da malamai suka kawo. Don haka ina mai rufe wannan wa'azi nawa da cewa mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Mu ne Allah ya saukarwa da Alƙur'ani, mu Allah ya aiko wa da annabi. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Mu Allah ya yi wa wannan baiwar. Wasu ba su samu wannan darajar ba, wasu ba su samu wannan baiwar ba. Me zai sa Allah ya mana irin wannan baiwar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu koma mu tike a bara da bambadanci da tumasanci da rashin aikin yi? Menene zai sa malamanmu sun bayyana mana ƙa'idojin kasuwanci, mu koya, mu karanta, mu sani, mu ɗauki fikira daga nan? Menene zai sa mu koma mu lalace jama'a? Da haka ina fatan a ɗauki mataki dangane da haka. Amma kuma ta wani ɓangaren ina kira zuwa ga malamai masu da'awa akan cewa yana daga cikin aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta musu at-tau'iyya, wato banda karantarwa akwai aikin wayar da kai. Waɗannan almajirai ya kamata a rinka tattaro su, ana nuna musu muhimmancin nema, sannan ana taimaka musu da shawarwari da kuma nuna musu matakai da ya kamata. Sannan masu kuɗinmu su gane wani lokacin in ka ɗauka ka bayar, wallahi wani ba taimaka mishi kai ba. Da kai yadda annabi ɗin nan ya kai, menene sana'ar kan ya ce bai da sana'a, ka ce mishi zo, za ka iya kaza, za ka iya kaza. Sannan sana'a ta ɗinki jama'a, sana'ar ɗinki tana da albarka jama'a. Ni tela ne, ɗan tela, jikan tela.
Allahu akbar.
Wallahi na ga albarkar sana'ar ɗinki kuma ina gani har yau. Don haka har yanzu ban batta ba, ko da ba na yin ta kai tsaye, amma ban batta ba.
Allahu akbar. Na'am.
Kuma ban bar 'ya'yana ban koya musu ɗinki ba, don mahaifina ya koya min ɗinki 1970 dot. Na iya ɗinki a lokacin ban wuce shekara 10 ba. Ban ga dalilin da a wannan lokaci keken tuƙi ake da ƙarfi da ƙafa, yanzu ko keke da wuta ake yi. Ban ga dalilin da ba zan koya 'ya'yana ba. Kowa ya je koya wa 'ya'yan shi sana'a. Ka sani da cewa wallahi ba haƙƙi ne akan gwamnati ba tukuna, akan ka ike. Kowa ya koya ɗan shi sana'a. Amma bari ka ji, matakin farko na koya sana'a ko shine ka ringa ɗaukan shi yana ƙarami kana zuwa da shi. Kar ka bari sai ya gama sakandare. In ya gama sakandare, digiri na girman kai ya hau, ya je ya yi wa 'yan mata ƙarya, ya yi wa abokai ƙarya, zai zo wucewa sai ga sabon gida, sai karkace, sai a ɗauke shi hoto, sai je ya saka a cikin littafin shi na social studies. An jima sai wata yarinya ta ce, "Wani, ara min littafin ka." Sai ta duba, a wannan gidanku ne? Sai ce, "Ai wannan ai gida na haya ne ma, ai gidanmu ya fi wannan." Ya yi mata irin wannan ƙaryar, gobe zai yadda a gan shi yana ziga zigi? To kar ka bar shi ya girma bai saba zuwa yana wanka da injin oil ba a wurin gyaran mashin ɗinka. Idan yanzu kun ga kamar yadda wallahi jama'a, shekara ta 10 mahaifina ya koya min ɗinki. Sanda aka yi Festac 1977 ko, ƙwararren tela ne ni. Da haka nake wa mutane hujja, ga ɗinki na iya, ga ƙuruciya.
Na'am.
Sai a bani ɗinki in karɓa kuɗin mutane, sai in tafi kallon talabijin, kallon Festac. A zo a yi ta nema na. Amma a lokacin na iya ɗinka duk wani babban mutum sutura. Sai na girma cikin mutunci da izza, ba na buƙatar kowa ya bani. Tun a lokacin na iya tunawa har zuwa ɗaki na ake yi ganin gadon bono. Ka san gadon bono irin na yara? Eh eh, bo aha, ka ji dattijo ya san sunan shehu. Ko kun fahimta jama'a? To jama'a, mu koya 'ya'yanmu sana'a, amma kan mu bari sai sun girma. Kakka bar shi sai ya gama sakandare. Yana daga cikin kurakuran da suke a cikin entrepreneurship da gwamnati ta fito da shi aka saka a cikin jami'o'i. Dan jami'a ka ce za ka ba shi jalin fiye wata, ina Digiri biyu ne a kan shi, akwai na economics, akwai na girman kai. Ba zai yi ba. Amma tun yana ƙarami ana ɗora mai fiye wata, tun yana ƙarami uban shi ya ce zauna a shago, tun yana ƙarami a yi mishi fatanya yar ƙarama, to wallahi ko ya girma ba zai ji nauyi ba. Yanzu haka jama'a, yanzu haka kun gani, yanzu na bar yaro ya gyara min kekunan ɗinki, na rufe tafsiri na jiya ko daga gobe zan fara wa yara na ɗinkin sallah.
Allahu Akbar.
Iyayensu na yi, ni ina yi. To yanzu ran da ta kuke injiniyarin bai ci ba, sai in gyara kan gidanmu.
Allah gata wala.
Eh, haka ne. To in muka yi wa kanmu wannan jama'a, yana daga cikin matakin farko na samarwa da ƙasa zaman lafiya, yaran nan su iya sana'a. Na biyu, matanmu a cikin gida su iya sana'a. Manzon Allah ya taɓa tara matan shi ya ce, wadda za ta riga ni mutuwa cikinku, ai wadda za ta riga mutuwa cikinku bayan ni, wadda ta fi kowa tsawon hannu. Sai suka samo ice suka yi ta gwadawa. Ai ashe ba su fahimci karatun ba. Annabi na rasuwa sai Zainab ta rasu. Sai suka ce to.